Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Alhamdulillahi, babu abin mu cewa Allah sai godiya. Masu saurare, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai 'yan sanda sun samu nasarar kama wani karar kasurgumin babban yaron ya Bello Turji Kacalla a wato dai a jihar Kano, yayin da masu dai kuma suka mai da shi zuwa jihar nan ta Zamfara. Masu saurare, tabbas wannan fa wato dai babban yaron Bello Turji Kacalla ya yi matuƙar tona masa asiri, tare kuma da wato dai fa gaya wa wato da 'yan sanda inda za a samu Bello Turji Kacalla. Masu saurare, yanzu kuma su gyara zama domin jin kalar wanda yake bayyanawa a cikin bidiyon nashi yayin da 'yan sanda suke masa tambayoyi. Masu saurare, amma za mu so kafin nan da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar kuma na barka da kuma subscribing da wannan wani alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu dai masu saurare, bara mu sa muku wannan zazzafan bidiyo ku ji kalar wato da yi tambayoyin da ake masa na keke da keke, yayin da masu saurare kuma sannan ke amsawa ɗaya bayan ɗaya. Masu saurare, yanzu dai bara mu baku da 'yan sandan ku ji abin da suke yi.
21 ga watan Januwari a cewa barayi ɗauke da mugayen makamai sun tare wata hanya wacce take a ƙauyen 'Yar Goje da ke ƙaramar hukumar Kankara. DPO ya jagoranci 'yan sanda, inda an ɗauki wani yaro ma ba shi da lafiya za a kai shi asibiti, suka tare hanya. Amma alhamdulillahi mun je mun yi musayar wuta da su, a wanda ana zargin cewa da yawa daga cikinsu an harbe su a wannan lokaci, domin har sai da muka samu bindiga kira AK-47 da harshashi guda biyu a hannunsu. Sannan rundunar ta yi nasara lokacin da ta kama wani kasurgumin ɗan ta'adda ɓarawon daji wanda yake kuma yaron Bello Turji ne. Kowa yana jin labarin irin ta'addanci da gawurta da Bello Turji ya yi. Allah ya ba mu nasara mun kama wani daga cikin yaran shi. Ina yake?
To dai masu saurare, kamar yadda kuka gani, yanzu nan za a kirawo wannan kasurgumin ɗan ta'addan domin masu saurare ya zo ya tona wa Bello Turji asiri. Masu saurare, muna so wato dai bayan ya fito ya yi wannan jawabi, masu saurare, muna so fa kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin masu saurare, gaskiya faɗa ko kuma dai ƙarya yake yi? Don masu saurare, tabbas fa ana fa iya gane maƙaryaci daga kalamansa. Masu saurare, yanzu dai ga dai wannan yaron, waje abin da ke bayyanawa a cikin wannan bidiyo na abin tunawa wato da 'yan bindiga asiri da kuma dai fa inda za a iya samun su a jihar ta Zamfara a daji. Masu saurare, yanzu dai gashi ku ji abin da ke bayyanawa.
Naziru. Naziru Sani da kuke gani a nan, shekararsa 25. Yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa Makera a ƙaramar hukumar Tsafe da ke a jihar Zamfara. Kuke ganin shi a surgumin ɗan ta'adda ne kuma ɓarawon daji. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike ya yi bayani da bakinsa cewa shi a ƙarƙashin dabar Bello Turji yake, wanda yake Bello Turji ya shahara wurin ta'addanci wanda ya shafi jihar Zamfara, jihar Katsina, Sokoto, Kebbi a wurin ta'addanci. Kaɗan ƙara so don ka yi musu bayani. Yo gaba kaɗan.
Naziru. Eh.
Naziru.
Sani.
Shekara ka nawa?
Sabon san shekaruna ba.
An ce za ka kai 25. A ina kake da zama?
A Makera.
A ina Makera take?
Wajen Tsafe.
Tsafe.
Eh.
A Zamfara?
Eh, Zamfara.
To ya aka aka kamo ka?
Ina kan tafiya ne. Za ni je Suleja. Na zo Tsafe, dare ya yi, na kwana nan, gari ya waye na tashi na tafi Funtuwa. Dare ya yi ba kowa, sanyi ya isa, na ɗebo kara na aza, gari ya waye.
To gashi an ce kana cikin ƙungiyar 'yan ta'adda, 'yan fashin daji, haka ne?
Na tuba ne.
Eh, ka ansa tambayar kamun maganar tuban. Haka ne?
Haka ne.
Waye shugabanka?
Bello Turji.
Waye shugabanka?
Turji.
Bello Turji.
To, ka yi wa 'yan sanda bayani cewa da kai aka kai hare-hare. Aƙalla za ka iya sanin kamar mutum nawa ka kashe?
Mutum 20.
Ka gaya wa 'yan sanda ka ce baka ma san iya adadinsu ba. Iya 20 kacal?
Eh, 20 ne.
Yanzu kuma ka rage ai.
Haka nan mun ka yi tare.
Yanzu idan an baka bindiga AK-47 duk ka iya ta?
Eh.
Ka iya harba bindiga? Da wacce da wacce ka iya? Da mai bakin jaba?
Haka ne sa.
Da wacce kuma?
AK ɗin ne.
Da AK?
Eh.
To, yanzu wannan abin da kuke yi a cikin daji, yanzu ina Bello Turji yake?
Yana daji.
A ina, a dajin ina?
Zamfara Oga.
Wane wuri?
Can abu Jangebe.
Jangebe.
Eh.
To yanzu ku a ƙarƙashinsa kun kai kuku ɗari nawa?
Gaskiya akwai yawa.
Za ku kai mutum nawa? Kun kai mutum 200?
Sai ma sun hi sa.
Sun fi haka?
Haka ne sa.
To ka ce ka tuba, kana kakan je wajen su da ka tuba?
A'a.
Ba su neman ka su kama ka saboda tubar da kai?
Da gudu ma na baro dajin.
To yanzu me za ka gaya wa 'yan uwanka ɓarayin daji waɗanda ba su shigo hannu ba?
Na tuba sa.
Wannan abin da riba?
Ba riba.
Gidajenka nawa yanzu?
Ko ɗaya.
A.
Gida dai nake da shi.
Ba, gida, kana da gida ɗaya?
Eh, amma a can ne kuma.
Ka siya?
A'a.
Nawa ake baka idan an yi wannan? In an kai hari? Ko in an saci mutane?
Rabawa ake yi.
Kowa a bashi?
Eh.
Kamar nawa ake bayarwa?
Kamar 30,000, 20,000.
Duk a wannan wahalar?
Sa, haka ne.
Ka yi aure?
Ina da aure.
Iyalinka suna ina?
Eh?
Suna ina iyalin?
Tana nan gida.
Gida a can Zamfara?
Eh.
To yanzu da ka fito ina za ka je?
Za abu Suleja na yi.
Me za ka yi a can?
Gida ne a wurina.
Wurin waye?
Sanusi.
Shi ma ɗan ta'addan ne?
A'a, mahaifi ne.
Mahaifi?
Eh.
To mun gode. Ka je ka zauna.
Ƙwarai kuwa sai Allah masu saurare. Masu saurare, da alama ma mu masu aikin hannu, masu ɗan rufin asiri, masu saurare, da wato dai muke ganin cewa kawa mu fa ba mu da kuɗi ko kuma dai fama muke marayu, ko dai masu saurare muna ganin cewa fa kawai fa kawa Allah ne baya son mu. Masu saurare, tabbas fa aiko mu a rana ɗaya, masu saurare, idan fa Allah ya hore mukan samu 10,000 ko 5,000, masu saurare, amma kuma su kuma kun ga cewa sai sun yi kusan wata ɗaya ko sati 2 ko sati 3 tukunna fa sai kamo mutane. Sannan masu saurare, bayan nan kuma sai an sha artabu an kawo kuɗin fansa, sannan ake samu ake ba su 20,000, 30,000. Tabbas masu saurare, wannan fa izina ce nan ga masu ma wato dai fa sha'awar shiga wannan ƙungiya ta 'yan bindiga. Allah ya sa mu dace. Sannan masu saurare, Allah ya sa su gyara su tuba. Masu saurare, fa duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Sai mu tara cikin labaran namu na anjima da muka kawo sai labaran. Masu saurare, idan fa ba ka mana subscribe ba, masu saurare, duk mana subscribe. Tare kuma mana alamar ƙararrawa domin samun labaran namu kawai da yaushe da mun ɗora. Masu saurare, mu huta lafiya, samu cika da imani. Amin. Summa amin. Mu huta lafiya.